Wato fitar ruwa da ƙaiƙayi, yawanci wannan infection ɗin. Kuma abin da yake so ku gane, shi wannan candidiasis is not a sexually transmitted infection. Wato ba wai mai gidanki ne ya shafa miki ko kuma ke kika shafa mai ba. Saboda mata suna yawan kawo mana wannan case, sai su ce, "Ai ni mijina ya je ya ɗauko min infection a waje, ai ni kishiya ta ce ta goga min." In ka ta tambaye ta, sai ka ga ai candidiasis ne ma abin da take fama da shi. Kuma wannan candidiasis din is not sexually transmitted. To ta yaya ma za ki gaggane, "Okay, ni kalar infection kaza ne da ni, ni wannan ne, ni wannan ne"? To main one din wannan candidiasis din, shi me yake janyo shi? Shi a cikin vagina ta mace akwai wani normal flora, wato normal stability da Allah ya halicci wurin. To idan kika disrupting din wannan wurin, to za ki dinga yawan samun wannan recurrence na wannan candidiasis din. Shi kuma me yake sa, wani abubuwa mata suke yi da yake janyo musu wannan problem din? Number one shine douching, wato yawan wanko cikin vagina da mata ke yi. Suna ɗauka yin hakan wai wannan shine hygiene. A'a, feminine hygiene daban. Wannan wanko cikin vagina din da kuke yi shine main risk factor da yake sa mata suke samun wannan candidiasis. Na faɗa muku akwai infection kala-kala, amma time ba zai ba mu dama wannan ba. So wani hanyoyi ya kamata ki dinga bi don ki kare kanki daga wannan candidiasis? Main abu na farko, kada ki wanko cikin vagina ɗinki. Normally mun san wajen vagina, vulva, ba diagram ba abu ba zan iya nuna muku ba, amma wajen inda gashi yake fitowa shine vulva. Wannan gurin dole dole ki wanke shi. Idan biki wanke ba, zai dinga wari. Inda ba a so a wanke cikin vagina, inda mata suke sa hannu can ciki su wanko, shine yake zama da illa. Amma wannan wajen dole ki wanke, dole ki dinga shaving akai akai. In ba haka ba, maiko da gumi za ka dinga wari, kuma daga nan zai iya janye maka, ya tafi maka wani infection din da ake kira bacterial vaginosis. Akwai problem da muke samu, wasu mata sai su ce, "Okay, to an ce an wanke, to da me zan wanke?" Abin da ake so ka wanke shine ka samu sabulu mara ƙarfi, mara ƙarshi. Akwai su da yawa. Sannan yanzu zamani ya zo, akwai fem wash da aka yi su kala-kala. Akwai fem wash na kamfani guda ɗaya ni dai da nake recommending, wato na Oriflame. Na zo mana da shi a jaka don nuna muku. Idan na gama zan ɗauko nuna muku. In kin tashi da safe, in kika yi wankan ki, dole sai kin wanke wurin nan sosai sosai. In kika gama wankewa, ki sa abin Oriflame ɗin ki wanke da daddare kafin ki kwanta. Ko biki wanka ba, sai kin wanke wurin nan. Idan ba haka ba, zai dinga maiko, zai dinga wari, kuma zai iya leading miki to bacterial vaginosis. Sannan yau wato gashi nan ma, gashi za ki iya wanke waje da shi, amma ban da ciki. Na san kowannen ku kun san inda ake sassai da kayan Oriflame, za ku iya nema ku wannan. It is okay, it's gynecologically proven, ba shi da wani problem. Sai kuma abin da zan yi magana mata akan period. In lokacin kina al'ada ki, ana so duk bayan awa 6 at least ki canza pad, ko da bai jike ba. Abin da yasa ake so ki canza pad ko da bai jike ba, akwai danshi danshi a wurin. To wannan danshi ana samun ƙwayoyin cuta suna multiplying. In biki wanke ba, wannan bacteria ta fara multiplying a gurin, to za ta iya shige miki da shige gaba, ta tafi cikin vagina ɗinki har ta yi sama, ta zo ta janyo miki infection. To shi ma ba a son wannan. Ko ta jike ko bata jike ba, after at least 6 hours, 4 to 6 hours muke cewa, amma at least 6 hours sai ki cire, sai ki canza wata. Sannan idan kin zo wankewa, ki tsarki daga gaba zuwa baya. Me yasa ake cewa haka? In kika tashi kika tsarki daga gaba zuwa baya, in kika yi tsarki daga baya zuwa gaba, akwai microorganisms, wato ƙwayoyin cuta da suke a gefen anus ɗinmu, inda mutum yake yin bayan gida. To wannan bacteria in zaki dislodging ɗinta daga baya, zaki yo gaba da ita, sai ta shiga gurin fitsarinki, shi kuma ya je ya janyo miki infection inda ake kira da UTI. Shi ma wani infection ne shi ma daban a kankin karan kansa. To a gurguje da zan rufe da Allah, idan kin ji kina da wannan sign ɗin ko symptom na infection, dan Allah ki je asibiti, saboda shi problem na infection ne yana da haɗari sosai. Idan yake a vaginal infection ne, akwai kalolin da suke yin sama su shiga cikin mahaifa su janyo wa mace PID. To wannan PID din zai shiga har ya taɓo murƙin mahaifarki, daga nan sai ya janyo inflammation, sai murƙin mahaifa a buɗe yake, sai ya rufe. To idan ya rufe, mace ba ta iya ɗaukan ciki ba. Sai ga an zo a yi ta neman haihuwa shekara da shekaru ba a samu ba. To wannan PID din shine number one cause da yake janyo rashin haihuwa a munan namu na arewacin Najeriya. Dan Allah, in kin ji symptom na infection, ki daure ki je asibiti.
A yi miki abubuwan da ya kamata, ba ki tsaya yau ki ci za ki sha maganin gargajiya, gobe ki ce za ki sha. A'a, ba hana ku shan maganin gargajiya ba. Ko za ki sha, ki tabbata kin je asibiti, kin san an miki gwaje-gwaje, an yi tackling wannan issue din, kada gaba ya zo ya janyo miki wani problem. Sai kuma last tsarabar da na kawo muku, muna samun complain mata da yawa da yawa da yawa suna zo mai da complain na dryness. Wannan mata aure su za su san wannan issues na dryness. To na tuwo muku da wani abu za ku iya nema a pharmacy. Gaskiya wani abun iya yan group ɗina kawai nake faɗa, amma Fatima is very important to me, shi yasa na fito muku da shi don kowa kowace ta duba a pharmacy ɗin unguwarsu. In babu a na cikin unguwarku, ku duba manyan pharmacy ko su Care, tunda a Kano muke, ko Lamco ko Novomed. Da Allah in kina da aure, da Allah kada ki zauna ba wannan abun. Ni dai wannan kyautar zan muku shine kawai. Sunan shi Intim Gel. In dai kina da aure, ki neme shi. Kun dai gane bayanin da nake, ba sai na zo na ta bayani a kan mic ba. To shikenan, na gode. Salamu alaikum.
Amnur kayan mata ta ce, "Dakta, duk kin gama magana ba ki taɓa ɓangaren underwears da tsaftar inner wears ba ko?" Ta. Ku dinga wanke underwears ɗinku. ‘'Ya'yan ciki, muku gwari-gwari. Waɗanda kuka tabbatar hira kuke yi ba sauraron speakers ɗin nan ba. Magana ta Allah ta Annabi, zan ce ina yi muku jaje. Waɗanda ba sa ganowa, akwai akwatunan talabijin, ko in ce ƙananan fefayen majigi har guda huɗu, hagu da dama, hagu da dama. Lokacin da jiya da shekarar jiya aka dinga "No African time, no African time", wasu sai suka zata da wasa ne. Sai Open Diaries ta ce first mutum uku da za su fara zuwa, za a yi taking note ɗinsu, kuma ba za su tafi gida si kalau si kakalalau ba, za a ba su kyauta. Kun shirya jin sunayensu? Ku buɗe kunnen ku, zan faɗi suna ko Allah zai saka mun dace. Waɗanda za a Hajiya Fauziya D. Suleiman ita za ta ba wa waɗannan mutane kyauta waɗanda za mu kirawo. Mutum uku ne daga cikin lucky winners ɗinmu, wacce ta fara zuwa gurin nan, wacce ukun nan ta yi mata a gurin nan, kuma ta cancanci a tafa mata saboda ta yi rawar gani, ba wata bace face da Allah ku yi tafi kafin na faɗa. Ku ƙara yi min wani tafin kan faɗi kaina. Ku yi min tafi, zan faɗi kaina a matsayina na ta farko. Ban gane ba, abadan Allah ne haka. Ummu Kulsum Ahmad. Ummu Kulsum Ahmad. Allahu akbar, baiwar Allah, kamar kamala ce da ke mai kula da lokaci. Allah ya sa ki dore. Masha Allah, masha Allah. Za ki Hausa ba ga Fauziya. Ina gift da za a bayar?